Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Auren tagwaye kashi na 8. Gabanta ya shiga dukan tara-tara. A zuciyarta ta rinƙa tunanin ta ya za ta yi zaman aure da mijin 'yar uwarta bayan ba mutuwa ta yi ba, kuma ba rabuwa suka yi ba. Lallai Husaina ta saka ta a matsala. Sai yanzu take jin da ma bata amince da ƙudurinta ba. Amma yanzu aikin gama ya gama. Dole ta zauna ta rufa ma 'yar uwarta asiri har lokacin da za ta dawo. Da wannan tunanin ta ji ana kiraye-kirayen sallar magariba, saboda haka da sauri ta nufi bedroom. Ta shiga toilet ta ɗauro alwala ta kabbara sallah. Bayan ta idar da sallah ta dawo falo. Tsayawa ta yi tana tunanin yadda za ta fara aiwatar da ayyukan gidan, don da alama Husaina duk yau ba ta gyara gidan ba. Sharar falon ta fara yi tare da yin mopping. Sannan ta saka wani ƙaramin towel mai haske ta goge TV, center table da kuma dining da sauran guraren da ya kamata a goge. Bayan ta kammala, nan ta koma bedroom, ta gyara ta share tare da canza ma gadon bedsheet. Lokaci guda gidan ya yi fes kamar ba shi ba. Freshener ta ɗauko mai daɗin ƙamshi, ta feshe ko'ina hatta da toilet sai da ta gyara, ta fesa freshener. Abin gwanin sha'awa, gidan sai ya koma kamar wani sabon kaya aka zuba, saboda tun da yake Husaina ba ta taɓa gyara shi ba, kullum sai dai ta ɓata. Bayan ta kammala wannan, kicin ta nufa, nan ma tsayawa ta yi tana tunanin me za ta dafa, don ta san duk inda mai gida yake yana gab da dawowa, duk da dai ba ta san lokacin dawowarsa ba. Ta daɗe haka, daga ƙarshe ta yanke shawarar dafa abu mai sauƙi, don dare ya fara ga shi ana ta kiraye-kirayen sallar isha'i. Jalof ɗin kuskus ta dafa wanda ya ji kayan lambu da kayan ƙamshi. Sannan ta yi amfani da tsokan nama zalla ta yanka ta ƙanana a ciki, yanda zai zamana duk lokacin da wanda zai ci ya ɗebo ya kai baki zai haɗo da naman. Da yake kuskus ne, cikin minti 20 ta kammala dahuwar ta juye a flask. Tare da haɗo haɗaɗɗen zoɓo shi ma sai ƙamshin flavour yake ta jera kan dining. Bedroom ta koma ta faɗa toilet ta sheƙa wanka. Bayan ta fito bata wani ɓata lokaci gurin yin kwalliya ba. Lotion kawai ta murza tare da 'yar hoda sai man leɓe. Wardrobe ta nufa ta ɗauko wani haɗaɗɗen lace ɗinkin riga da siket ta sanya. Wow! Kayan kuwa sun yi masifar karɓar jikinta, kamar dama don ita aka ɗinka su. Duk wata sura ta jikinta ta bayyana. Zama ta yi falo tare da jawo wayar da Husaina ta bar mata ta shiga danne-danne. Tana dubawa ta shiga inbox ba ta ga komai ba, sannan ta shiga chat nan ma ba ta ga komai ba. Don Husaina ba ta bar komai ba sai da ta yi delete ɗin shi, don kada Hassana ta ga halin da take ciki. Dadi ne ke safa da Marwa hannun shi riƙe da waya yana trying ɗin number Hassana amma sai a ce mai switch off. Abin na matuƙar ba shi mamaki. Gashi kuma har ƙarfe 9 na ƙoƙarin yi bata dawo gida ba. Momi kuwa hankalinta ya yi ƙololuwan tashi. Inna lillahi Alhaji, yanzu ina yarinyar nan ta shige? Anya kuwa lafiya don ba taɓa yi mana haka ba. Juyowa Dadi ya kalle ta shi ma hankalinsa a tashe. Ya ce, ni kaina ina mamakin hakan don Hassana yarinya ce mai matuƙar tsoro da kiyaye fushinmu. Amma yau a ce ta wuce ƙa'idar da na gindaya mata. Momi wacce idanunta suka fara kawo ƙwalla ta ce, bari in kirawo namban Husaina in ji idan Hassana ta taho. Wayarta ta ɗauko ta lalubo sunan Husaina, tana ta ringing ba a ɗaga ba. Don ganin sunan Momi a wayar ba ƙaramin ɗaga hankalin Hassana ya yi ba. Don ta san duk yadda aka yi yanzu ita da Dadi suna can hankalinsu ya tashi na rashin dawowarta gida. Ba ta ɗaga wayar ba sai da kiran Momi na huɗu ya shigo sannan ta ɗauka ta danna OK tare da ƙarawa a kunnenta. Sai da ta daidaita nutsuwarta sannan ta ce, Assalamu alaikum. A ɗayan ɓangaren Momi cikin ɓacin rai ta ce, Husaina, kina ina? Ina ta kiran wayarki har kusan sau huɗu baki ɗaga ba. Ba ƙaramin faɗuwa gaban Hassana ya yi ba, tare da daburcewa don gani take kamar Momi za ta iya gane ta.
Dama ba ni kusa da wayar ne sai yanzu na ji. To dama tambayar ki za mu yi, shin Hassana ta taho gida kuwa? Eh, ta taho Momi, ai tun ɗazu ta taho. Ta ce Dadi ya ce kada ta wuce ƙarfe 6, kuma 5:30 ta bar gidan nan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Momi ta faɗa tare da fashewa da kuka. Ta ma manta ko tsinke kiran ba ta yi ba. Hassana kuwa tsayawa ta yi riƙe da waya a kunnenta, tana sauraron yadda Momi ke kuka tana gaya ma Dadi cewa tun ƙarfe 5:30 Hassana ta baro gidan Husaina. Subhanallah, Dadi ya faɗa tare da cewa Allah ya bayyana mana ita a duk inda take. Tsinke kiran Hassana ta yi tare da sake kiran Momi. Ringin ɗaya ta ɗauka. Na Hassana take tambayar Momi, wai me ke faruwa ne? Na ji kin kira ni kin tambaye ni na baki amsa kuma kin sa salati. Husaina, ‘yar uwarki Hassana har yanzu ba ta dawo gida ba, kuma mun kira wayar ta switch off. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hassana ta faɗa tare da fashewa da kuka kafin ta tsinke kiran. A tunanin Momi, Hassana tana kuka ne saboda ɓatan ‘yar uwarta. Ita kuwa Hassana kukan nadama da baƙin cikin halin da suka jefa iyayensu take. Sai yanzu take da na sanin yarda da ƙudurin ‘yar uwarta. Zaune take kan ɗaya daga cikin kujerun da ke zagaye da falon, ta buga uban tagumi hannu bibbiyu. Ba abin da take tunani sai halin da iyayenta suke ciki. A zahiri ta yi magana, ni dai bari in kira Husaina ta dawo gidanta, ni kuma in koma gida in fuskanci kowane irin hukunci Dadi zai yi min, ko da kuwa zai fi na Husainar tsanani. Don ba zan iya zama cikin tunani da fargaba ba. Wayarta ta jawo ta lalubo sunanta ta danna kira, amma kuma cikin rashin sa'a aka ce mata wayar a kashe take. Ya salam, ta faɗa tare da ɗora hannu bisa kai, na shiga uku. Ta faɗa tare da miƙewa tsaye, ko dai in yi tafiya ta, idan ta dawo ta masu bayanin inda ta je. Kai, ba zan iya yi ma sista haka ba. Muddin na san Dadi ya ji labarin ta yi wannan tafiyar, kashe ta kaɗai ne ba zai yi ba. Wayyo ni Hassana, an saka ni tsaka mai wuya, ta faɗa tare da komawa ta zauna kan kujera jiki duk ba laka. Hon ɗin mota ta ji, gabanta ne ya yi mummunan faɗuwa, da sauri ta nufi windo ta ɗaga labule tare da leƙawa. Mai gadi ta hango yana ƙoƙarin buɗe gate. Bayan ya buɗe, motar Jabir ta shigo dukkan idon Hassana. Ya yi fakin sannan ya fito, hannunsa ɗauke da jakarsa. Da sauri ta koma ta zauna, sannan ta yi ƙoƙarin daidaita nutsuwarta, duk da mummunan faɗuwan da gabanta ke yi. Da sallama ya shigo falon. Hassana na zaune jikinta sai kyarma yake, tana tunanin wace irin tarba za ta yi ma mijin 'yar uwar tata. Da ƙyar ta samu ta daidaita nutsuwarta tare da miƙewa. Ta durƙusa ta karɓi jakar hannun shi, tana mishi sannu da zuwa. Jabir kuwa tsananin mamaki ne ya lulluɓe shi, ya yi tsaye inda yake, ya kasa motsawa. Yayin da ita kuma Hassana ta daɗe da shigewa ɗakin nasa domin ajiye mai jakar. Murmushi ya yi a zuciyar shi kuma ya ce, ikon Allah, yau kuma ni Husaina ke ma wannan tarbar? Bin ko'ina na falon ya yi da kallo, ya gan shi fes-fes, ba kamar yadda ya saba ganin shi ba kullum kace-kace. Sannan tun da ya shigo daddaɗan ƙamshin girki da na freshener sun haɗu sun dakar mai hanci. Lumshe idon shi ya yi tare da yin wani guntun murmushi, sannan ya nufi ɗakin. Daidai Hassana ita kuma za ta fito daga ɗakin, kaɗan ya rage su yi karo da juna. Hassana ta yi saurin ja da baya, duk ta wani daburce. Ga ruwan wanka can na haɗa ma. To kawai Jabir ya iya amsawa da shi tare da binta da kallon mamaki. Sannan ya wuce zuwa toilet ɗin. Tana ganin shigarsa, ta yi saurin ɗauko mishi ƙananan kaya ta jere mai a kan gadon. Yana fitowa daga wanka ya yi tozali da kayan da Hassana ta ajiye mai. Murmushi ya yi, sai da ya murza mai sannan ya ɗauki kayan ya sanya tare da feshe jikinsa da daddaɗan turarensa. Sannan ya fito zuwa falo. Zaune take kan kujera da waya a hannunta. Tun ɗazu lambar Husaina kawai take trying amma switch off. Don tun da Jabir ya dawo hankalinta ya yi matuƙar tashi, jikinta ke ta kakkarwa. Tsoronta ɗaya kada Jabir ya gane ita ba matar shi ba ce.
Da sauri ta tashi ta mishi sannu da fitowa, ta nufi dining. Ta zauna sannan ta kalle shi, "Bismillah mana," ta faɗa tare da gyara mashi kujerar da zai zauna. Ba musu ya zo ya zauna yana binta da kallon mamaki. Don shi har yanzu abubuwan da ke faruwa ganin su yake kamar a mafarki. Wai yau shi ne Husaina ke tarairaya haka? Lallai da walaki. Amma ko ma meye, ba yanzu ya kamata in tambaye ta ba.
Yana cikin wannan tunanin har ta zuba mar abincin ta ajiye a gaban shi, sannan ita ma ta zuba nata. Haka suka fara ci. Daɗin abincin na ratsa Jabir har tsakiyar kanshi. A zuciyar shi yana cewa yaushe rabon da ya ci abinci mai daɗi haka, kullum yana hanyar zuwa restaurant. Da misalin ƙarfe 9:30 na dare suna zaune falo kowannensu ya yi shiru. Wani Indian fim suke kallo. Da alama fim ɗin ya yi ma Hassana kyau don ta mai da hankalinta kaf kan fim ɗin. Yayin da Jabir bacci ya cika mar ido. Sai hamma yake yi ɗaya bayan ɗaya. Tasowa ya daga kujerar da yake ya zo inda Husaina take zaune ya kama hannunta. "Taso mu je mu kwanta." Wani mummunan faɗuwar gaba ta ji. Ta yi saurin ƙwace hannunta daga nashi ta ce, "Ka je, ina zuwa, sai na ida kallon wannan fim ɗin." Juyawa ya yi ya kalli TV cike da mamaki don ya san Husaina ba ta taɓa yi mar musu ba idan ya umarce ta da su kwanta. Kuma da kallo bai dame ta ba. Da wannan tunanin ya wuce ɗaki ya yi kwanciyarsa, kasancewar akwai gajiya jikinsa. Bacci ya yi gaggawar ɗaukarsa. To masu sauraro, duka-duka a nan zan tsaya da karanto muku wannan littafi mai suna Auren Tagwaye. Ni ce taku har kullum Hafsat Idris Adan Mai Gwanjo nake muku sai mun haɗu da ku a ci gaban wannan labari. Na gode.